Jiya mun kwana inda alaihi salatu wassalamu ya shawarci Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali bin Abi Talib, kowa ya faɗi alkhairi ya tsarkake Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa yawman, wata rana, min al-ayyam, daga kwanuka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhajirin wal ansar, sai manzo Allah ya kira muhajirai da al-ansar, ya tara su ga baki ɗaya. Wa qala, ya ce: man ya'ziruni fi qaumin yataqawwaluna fi ahli ma la a'lamu fi ahli? Ce jama'a, wa zai karɓi hanzari na, wato wa zai mani maganin wasu mutane da suka haɗu suna zancen banza na ƙarya cikin iyalina, suna dafa ma iyalina abinda ban san shi a cikin iyalina ba? Iyalina ban san komai cikin sai alkhairi, amma su ne musu ƙazafi. Jama'a, wa zai mani maganin su? Fashaka min Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya kai kuka dangane da abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, yake yi, don shi kaga wannan ƙazafi kuma shi yake yaɗa shi a cikin mutane. Ya ce sharrin shi dai ya ishe shi. Faƙama Sa'adu Mu'azin, sai Sa'adu Mu'az ya tashi, faƙala, ya ce: murna ya Rasulallahi bi amrika. Ya Rasulallahi, ai ba shawara za ka ba mu ba, kawai ka ba mu umarni. Da umarninka me kake so mu yi maka ko su wane ne? In kana rajul min al-ausi, in mutumin nan cikin Ausu yake, ta'muruna bihi nadriba unuqahu, a gaya mana shi, a ba mu umarni kawai mu sare wuyan shi a huta. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, in ya zamo daga cikin yan uwanmu su ne Khazraju, amartana fa fa'alna amraka, ka hore mu duk abin da ka ga ya kamata a yi mishi, ka ba mu umarni, mu za mu aikata. Fa qama rajulun min al-Khazraj, sai wani ya tashi daga Khazraj, wa qala, ya ce lahu, ya ce mishi: kazabta, ƙarya kake yi, la taqdiru, ba za ka iya, ba ka da ikon kashe mutum daga cikin mu ko an ci a kashe shi ba. Fataha sabal hayyani, sai dangin nan guda biyu suka yi husuma, hatta hamu an yaktatilu, har suka yi nuhin abu ya koma yaƙi tsakaninsu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mimbar, manzo Allah na tsaye akan mimbari bai sauko ba. Wa ba'da zalika, bayan haka ne, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka cewa dukkan su a yi musu bulala 80 80 sau biyu biyu, har da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kuma sannan Allah ya ce shi ne ya jibinci nauyin kirkira wannan ƙarya, to azaba mai girma ta tabbata gare, zai shiga jahannama. ولما سمعت أم أيوب وزوجها بخبر الإفك قال, ita Ummu Ayyub da mijinta da suka ji labarin wannan kiran ƙarya da ake, sai suka ce: haza kadhibun, wannan ƙarya ne. Qalat Ummu Ayyub, Ummu Ayyub ta ce wannan magana ƙarya ce. Dalili ala anna hadha kadhibun anni la af'alu hadha wa Aisha khairun minni. Ta ce dalili na shine cewa ni ba zan aikata wannan al'amari ba, to tun da ni ba zan yi ba, Aisha ko ta yi daga Allah, to ba ta yin abin da ni ban yi ba. Ni ɗan ƙarama daga cikin musulmi ba ne haka, balle ita girmanta ya wuce ta wannan abu. Wa qala Abu Ayyub, Abu Ayyuba ya ce wannan magana ƙarya ce. Inna dalila ala anna hadha kadhibun kaunahu ya'lamu anna Safwan ibn al-Mu'attal khairun minhu wa huwa la yaf'alu hadha. Yace to ni dai namiji nake, Safwanu kuma namiji ne, to kuma na san bai girman shi ga Allah ba, to na tabbata ni ban yin haka, tunda ni ban yi ba, balle shi da yi daga Allah, wannan magana ƙarya ce. Fa idan tunda ni ba da haka, Safwanu la yaf'alu hadha, Safwanu ba zai wannan aiki ba. Kana ahadul ifki, masu yada hadi maganar nan ta kazafi su ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, wa Hamnatu bintu Jahsh wa Misdahu.
Wa Hassanu, ko da aka cewa Hassanu ibn Thabit na ciki, Shehu ya ce wa Hassanu laysa minhum, haƙiƙa Hassanu baya cikin masu wannan yaɗa magana. Ita kanta Sayyidatuna Aisha ta yabe shi, ta tabbatar da cewa baya cikin masu wannan magana. Wa Hassanu laysa minhum, Hassanu bai cikin su. Madaha Aisha ta ya yabi Aisha, wa qala, cikin yabon shi ya ce in kana ma qila haqqan, in abin da ake faɗa ko abin da aka faɗa gaskiya ne, na shiga cikin wannan mutane, fa ahlakani Allahu tabaraka wa ta'ala, na roƙi Allah ya halaka ni. Hayi kasida cike ka cewa hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin wa tasbahu garsa min luhumil gawafili. Ke ka cewa fa in kana ma bulgita anni qultuhu fala rafa as-saudi ilayya anamili. In dai abin da aka gaya maki cewa na ce, in na ce, kada Allah sa hannuwa ne su iya ɗaukar bulala gada akaji, wato Allah mai sai masaki ta takaici dai. To ƙarshe ma dai abin da aka ce ya ce Allah ya halaka shi in har ya yi wannan magana, shi ya shaida cewa bai yi ba. Da aka ta ce a basawa da Hassanu baya ciki, don wasu na cewa yana ciki har an mai bulala 160 ɗin nan, aka ce gaskiya baya ciki ko ba a yi mishi ba. Walakin sai dai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wa Mista wa Hamna bintu Jashin hum alladhina tawallaw kibrahu, waɗannan su uku su suka jibinci nauyin wannan ƙazafi, kuma an masu bulala 160 60 ɗin nan, 80 su biyu. Falamma nazalat ayat, da ayoyin suka sauka, nazalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa aqama alaihim alhadda, sai maza Allah ya sauka ya tsaye da haddi gare su. Daraba Abdullahi bin Ubay, ya bugi Abdullahi bin Ubay, ya sa mai bulala 160 sautan, bulala 160. Wa kadhalika man ma'ahu, haka nan wanda a tare da shi, shi Misdahu da Hamnatu. To abin da aka ce a masu samani na jalda ga Ƙur'ani, to ya aka yi masu bulala 160? Shi da annaban ƙazafa muhsanatan, da wanda ya matsararren mace ƙazafi, alaihi jaldu 80, za a mai bulala 80. Wa in kana imratun nabi sallallahu alaihi wasallam, in ko mata annabi ce an kawa ƙazafi, fa yudafu al-haddu da sai a nuka haddin nan kashi biyu, a yi bulala 160. Wani kazafa Aisha, duk wanda ya ma Aisha kazafi ba wai bulala ba, faƙad kafara, ya kafirta. A nan muke jawo hankalin musamman matasa, akwai wasu ƙungiyoyi sun mai da abun kamar wata ƙawa saboda zuwa da bakon abu, suna cin mutuncin Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma wasu na iya ganin sha'awa abin da suke yi su bi su saboda jahilci. Tun da Allah ya tsalkake ya barrantar da Ummul Mu'minin Aisha, wanda ya koma dafa mata wannan kazafi ya karyata Qur'ani, ya karyata Allah, ya zamo kafiri. Da haka a sani masu zagin Aisha kafirai ne, saboda sun karyata Allah bisa ga tsarkake ta da Allah yi, kuma sun dangana aibi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. لأن القرآن, domin Qur'ani, kama sayatil ana fil ayati, kamar da ke yanzu nan za mu karanta cikin aya, ya kula yana cewa al-khabithatu lil khabithin, bataccin mata miyagu suna tare da bataccin maza miyagu. Wanda ya ce matan manzo Allah batatta, to ba ita ya kabihi ita kaɗai ba, har da mai gidanta sallallahu alaihi wasallam. In kana khabisatan fa hadha musu janiban nabiy sallallahu alaihi wasallam, bal hiya tayyibatun lit-tayyibin. Fa ala hadha qadhafuha laysa bikabiratin faqat, innama huwa kufrun, لأن من قذفها قذف جانب النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولي كبره منهم له عذاب عظيم.
Innal ladina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da aswa'al kadhib, mafi munin ƙarya, suka dangana ta ala Aisha, usbatun minkum, jama'u ne daga cikin ku, abu ne cikin gida ba daga waje ba, daga kafirai. Jama'atu minal mu'minin, jama'a ne daga cikin mu'minai, Abdullahi ibn Ubay wa Mista wa Hamna bintu Jahsh. Amma Allah ya ce la tahsibuhu ayyuhal mu'minuna ghayrul usba, ku mu'mine da ba waɗannan ukun ba, kan ku zaci wannan abu sharran lakum, sharri ne gare ku, bal ba sharri ba ne, huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku, dan ya ajrukum Allahu bihi, Allah zai ba ku lada ta abin da aka ta fama na bakin ciki da damuwa tsawon wannan wata guda. Wa yuzhiru bara'ata Aisha, zai bayyanar da kuɓuta Aisha. Li kulli imrin minhum maktasaba min al-ism, ko wanda ɗaya daga cikin usbatu ɗin nan, abin da sakamakon abin da ya aikata na zunubi ya tabbata a kan shi, fi zalika, cikin wannan kazafin. Wallazi tawalla kibrahu minhum, cikin su wanda ya ɗauki mafi girman laihin nan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, lahu azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata gare shi, huwa naru, shine wuta, fil akhirah, al akhirah. Kaga cewa Allah ya ce sai ya shiga wuta, zai mutu munafiki kenan, ba zai mutu mumini ba, zai tuba ba, kuma ta tabbata bai tuba ba har ya mutu. Duk da cewa da zai mutu ba tuba an ka ce yayi ba, ya ce maɗane Abdullahi da Allah in ya rasu ga wasiya. Da ya rasu ko Abdullahi na cikin manyan sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihi, ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ma mahaifin shi rasuwa, Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Allah ya ce ya rasu, ya ce to, ya ce amma ya roƙi cewa in ya rasu yanzu ka ba shi rigar jikinka a mai lufafa da ita. Sabai suka ce ya Rasulullahi, lufafa ka a lulluɓe shugaban munafikai da ya ce ba komai, ku bari in bashi. Ya rasu da aka bashi rigar ka, ya ce ku bari ku gani. Ya shiga ya tube riga ta ya dunkule, ya ce maɗa ne gashi, ku je ku mai lufafa. Ya ce to da kuma ya roƙi cewa ka zauna inda za a yi mishi wanka, a yi mishi wanka gabanka. Ya ce ku tashi mu tafi. Ya rasu da zuwa za ka, ya ce babu komi, ku tashi mu tafi. Ya hito, dole an ka ɗauko shi sallallahu alaihi wasallam, an ka ta aka yi mishi wanka. Ya ce kuma ya roƙi cewa ka yi mai sallah da kanka. Ya ce a gyara sahu. Sai da Umar ya ce ya Rasulullahi, dan Ubayyu ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, bayan abin da ya shekaru ya rayu da yi, ai ba za ka yi mai sallah ba. Ya ce a sha Umaru, bari a yi mai sallah. Ya ce ba za Allah ba za ka yi mai sallah ba, ba ka tsayawa gaban dan Ubayyu ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, kuma ka san Allah yi zai in ka ce wallahi ba za a yi mai sallah nan ba. Manzo Allah ya ce a gyara sahu. Sai da Umar ya zo ya shiga gaban manzo Allah da gawa. Manzo Allah ya ce jaye, ya ce ai ban jaye ba, ai ba za ka yi ta ba. Sai sake wuri ya matsa, sai Umar ya matsa ya tare gaba ne, ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, da sai ya maza ya jawo kan ya dawo, sai ce Allahu akbar. Sai Umar ya shiga sahu, an kai sallah. Sai ya ce kuma baba ya ce da Allah ka tai da kai, a tai da kai wurin ruhe shi, a tai wurin kabarin shi tare da kai har a ruhe shi. Ci jama'a a ɗauki gawa mu tai makabarta. Ka ce manzo Allah dan uba ya ce na fi ku sani. Ce ai tun da ya mutu ba da imani ba, ko me ne mishi ba zai amfane shi ba. To amma kuma zaman shi ra'ufur rahim, cikin zuciya shi na fatan Allah ya gafarta mai, tun da dai abin da ya wuce a gafarta mai dan a ƙara yawan masu arziki. Aka tafi aka yi kabari, manzo Allah na nan, aka sa ɗan Ubayyu cikin kabari aka rufe. To sai Allah ya ce to da yau kakka koma tsayawa kai wani munafiki sallah, na hana. Umaru ya ce haba kam na sai haka. Sai ce ya ji daɗi gwamma da an kai haka. To shine in wani ya rasu manzo Allah ya ce a je a yi mai sallah, sai a lissafa yana cikin su. In wani ya rasu ya ce a taya sallah, yana cikin su. Mutum guda manzo Allah ya gaya ma cewa munafikan nan wanda Allah ka nuhi da wane ne, da wane ne, da wane, da wane, da wane, da wance a cikin su. Shi sai rama sai ya kebe sai ce dan girman Allah ka faɗa mana ina ciki dan in tuba mu Allah ji. La yamanu makarallahi illa alqawmul khasirun.
Ba a amince wa Allah ka ce wai kai na ƙwarai ne. Sai na Umar ne fa ka cewa don Allah faɗa mani ina ciki. Ya ce Umar ya zanto da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi, bai ce gaya wa kowa ba, da haka wallahi ban gaya maka, ban gaya wa kuma kowa. To shine bayan manzon Allah ya rasu sai da wannan sahabi in an ce za a yi janaza sai ya ce wa wani da Allah duba ya taho, in ya ga ya zo sai ya maza ya taho, in bai zo bai ce cikin su ne. To daga baya ce ka ga dai manzon Allah ya rasu, dan Allah ina cikin munafikan nan, dan Allah ka faɗa mai. Ce wallahi ba ka ciki. To suwa ne? Ya ce wallahi ban gaya maka. Shin ban ciki ne? Ya ce ba ka ciki. To ta yi. To da haka nan tsakanin mutum da Allah, mutum ya zama da'iman cikin jin tsoro, al'amru wal khawf, ka ji tsoron Allah kuma sannan ka ƙaunaci rahama Allah. To amma shi dan Ubayyu Allah ya ce ba zai tuba ba, kuma sai ya shiga wuta, kuma sai ya mai azaba mai girma. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Za a dawo ga sahun su muminai. Yanzu an gama magana ita Aisha da shi wanda yake an haɗa ta da shi wurin ƙazafin nan. Shi kan shi can shi zai mana bayanin cewa ba ma namiji ba ne, don bai taɓa saduwa da mace, bai da alar saduwa da mata. Kaga da Allah zai haɗa wannan abun tun da duka su makaranta ce, sai ba haɗa da lafiyayye ba dan kan ma wani ya haɗa ya ce gaskiya ce. Shi bai taɓa saduwa da mace ba a duniya har ya koma ga Allah, kuma bai ma iyawa, bai ma da sha'awa, saboda bai da alar saduwa da mata wanda ka iya saduwa da mata. Da haka nan kaga duk son ƙaryarka da rashin arzikinka ba za ka tabbatar da wannan kasafin cewa gaskiya ba ne. Shi ne Allah ya ce muminai, to ku kan ku muminai, ai kuma kun yi abin da ba haka ya kamata ku yi ba. Ai ga Abu Ayuba can da kai ne ya kwatanta ya ce shi bai iya haka, to balle Safwanu. Kuma Ayuba ta ce ita ba ta yi haka, balle Aisha. Mai hana kuma kowa ya ce haka nan, kuwa bayan Allah kyakkyawan zato sai ku yi mugun zato, kuma ku kyauta ba ku tuban mu Allah. Ya ce mai hana sanda kun ka ji wannan ƙazafi, muminai da muminai maza da mata su yi zato alkhairi ga kawunan su, halla fa'altum kama fa'ala Ummu Ayyub wa Abu Ayyub. Me ya hana ku yi yadda Ummu Ayyub da Abu Ayyub sun kai, zannu da musu khairan, sun makan su zaton alkhairi, wa alimu anna Aisha khairun minhu, kuma suka san Aisha ta yi su ga Allah, bi haisu annahum la yatajarrabuna ala hadha fa min babi aula Aisha. Ta inda su ba su iya ƙarfin halin keta wannan haddi su yi zina, to Aisha ko ta fi tsoron Allah balle ita. Wa qalu, mai hana mu'mine su ce haza wannan abu ifkun mubinun, kiran ƙarya ne mabayyani. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idza lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Su waɗannan jama'a masu kiran ƙaryar ƙazafi, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, mai hana su kawo shaidu guda huɗu, kamar da hukunci ya gabata cikin ƙazafi cewa duk wanda ya wata mace ƙazafin ta yi zina wajibi ne ya kawo shaidu guda huɗu, kuma sun ga abin nan turmi ta ɓarya lokaci guda. Allah a to bi arba'ati shuhada, mai hana su kawo shaidu huɗu, wala wahidu, ko ɗaya ba su da shi. Inna mabtakaru Abdullahi ibn Ubay faqat, wannan shugaban munafiqai kawai shi kirkiri wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wa Aisha, to ga hukuncin fiqh na zahiri, ai keɓanta da mace ba muharramaka ba ai ba halal ba ne. To ai Safwan da Aisha sun kaɗe ta cikin dare, to amma ya ka duba to ya batta ta tafiya ta cikin dare an wace babu kowa sai ta in bai ɗauko ta ba don Allah me ya kamata yi? Ko da ba matan manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam, ko kaya gani an yas zai tattaro ya ɗauko ya zo ya kawo. To balle ya iska mutum, balle ya iska mace, balle mata annabin shi, annabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, me zai yi in ban da ya ɗauko ta ya kawo ta? To amma dan dai a ƙara tsallakakewa cewa to me ya kai ta ta kaɗaita da namiji? Ce to ai ɗanta ne, duk mumini ɗan ɗan Aisha uwar shi ce, dan ka kaɗe ta da uwarka to shi kenan sai a ce kayi laifi, dan haka ba ta yi laifi ba. Kuma cikin matan manzo Allah ga baki da tana da hususiyar cewa Manzo Allah ya ce a karɓi sulsanin addini daga wurinta, tunda malance dan ta keɓanta da almajiri ko wane ta gaya mai karatu ba ta sami Allah ba. Wa Aisha mahramar rijal jami'a, ita Aisha muharrama dukkan maza ce ga baki ɗaya. Wani ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abunka da zuciya mai ɗebe ɗebe, sai ce ka in manzo Allah ya rasu ko sai na are Aisha. Allah ya ce to na ji ka, uwarka ce, uwarka ce ka ce duk matan annabi uwayenku ne, kan wanda ya koma magana cewa zai aure su ba manzon Allah ya rasu, uwayenku ne, haramun ne gare ku. Da haka Aisha haramun ce ga dukkan namiji in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce ta'lamuna anna kullu zawjati nabi ummahatul mu'minin, sanin ku ne cewa dukkan matan annabi alaihi salatu wassalam uwaye ne ga mu'minai. Walakin Aisha khususan laha mazidun fi hada, sai dai Aisha keɓanci tana da ƙarin daraja a zamanta muharrama, tana iya keɓanta da kowane irin namiji daga ita sai shi, saboda koyar da shi addinin Allah. Hatta annaha yajuzu la an takhluwa ma ayyi rajulin, har ita cikin matan annabi ita kadai ya halatta gare ta ta keɓanta da namiji kowane ne. Ya hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, dan hadisin nan da manzo Allah ka cewa khudhu thuluthai dinikum an hadhihi al-hubayra, ku karɓi sulusanin addinin ku daga wannan yajjen yarinya. Yana daga iya siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa cikin sahabbai wanda ya dace sai mai kirari mai lakabi wanda zai dinga alfahari da shi. Da aka yakan ce mata A'i ko Aish ko ya ce Humaira, dan dai a yi dariya kuma ta ji daɗi, an sa ta zama ƴan shagwaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zama ta ƴan yarinya karama. Sai ce mata Humaira, wannan ƴan yarinya ku karɓi biyu cikin addinin ku gare ta. Shi yasa sai a zo masallaci ana gaddama kan hadisi ko kan hukunci, sai a ce wa yake shiga gida wani da Allah je ka tambayi Aisha ka ce hadisi kaza menene hukuncin shi, ko qadiya kaza menene hukuncin ta. In yaje takan ce a maza akwai saurin mantuwa, kun mance manzon Allah an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da haka hukuncin kaza kaza ne. To wannan ya sa ta samu mazidul fadali na cewa muharrama ce ga dukkan namiji. Lamma kana hiya afdala zawjati sallallahu alaihi wasallam, zawjatin nabi sallallahu alaihi wasallam da Khadija, saboda ita Aisha ta zama ce mafifice dukkan matan annabi in ba Khadija ba. Wa hiya allati hasalat al-ilma wa ballagat shari'a, kuma ita ce wanda yake ta samu ilimi kusan duk waƙe-waƙen masu waƙe-waƙen jahiliya kaf dukansu ta haddace dukkan waƙe-waƙen su gabaki ɗaya. Kuma ga ya manzo Allah ya mata zamana cewa tana hadda kashi biyu cikin uku na addinin musulunci. Wa ballagati shari'a, kuma ta taya manzo Allah ida shari'a Allah. Sharakatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi tablighi shari'a. Tunda haka ne jaza laha, ya halatta ga Aisha an ta haluwa bi ajnabi, ta kadaita da wanda yake ba dan uwan zumuntarta ba, muharrami, dan ta nan wajen to muharraminta ne. Wali hada kana safarwa ma Safwan ka safaril mar'ati ma'a mahramiha, dan haka tafiyarta daga ita sai Safwanu da Mu'attil har cikin dare ma kamar tafiyar ta ne da muharraminta, babu wani abu wanda zai taɓa shari'a ciki. To jama'a kun ji yadda mumini ka kai matuƙar ƙoƙari wurin tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi da abin da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mutum ne, Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut min lalle manzon Allah mutum ne amma ba irin ka ba, tun da shi ane mai wahayi, kai ane maka wahayi, sannan shi shugaban annabawa, kai kila ko mumini ba kai ba, ka dai ce kai musulmi ne, amma wasu imaninka. Da haka da manzon Allah alaihi salam da matan shi da 'ya'yan shi da zuri'ar shi da dukkan sahabbai, duk abin da ya shahe shi hatta gare shi, kai ko jakin ma'aiki kai aibanta kayan ridda, jaki na manzon Allah ka aibanta shi kayan ridda. Ya zo bisa jaki sallallahu alaihi wasallama wurin zai gita wurin mazaunin su dan Ubayyu, sai zakin jakin sai ya hitsari, sai dan Ubayyu ya sa rawani ya taushe hanci ne kai ya ji wai warin hitsarin jakin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani za ta kuma ce wallahi hitsarin jakin ga ya fi ka ga Allah.
Da ya zo ya taso da daga sun ka taso nan ne wurin da an yi kashe-kashe, saboda wani ya da hanci ne kan hitsarin jikin da manzo Allah ya hau sallallahu alaihi wasallam. To da haka mutum ya sani ba wai maganar wasa ba ce ka ce za ka aibanta wani abu na manzon Allah alaihi salatu wasalam, kana wasa da addinin ka ne, saboda manzon Allah ya fi ƙarfin wasa sallallahu alaihi wasallam. Jiya da Shehu yake ta ƙoƙari komi inda za a ɗan samu wata ƴar kafa, Shehu bai batta ba, saboda kada a ɗauki wulakanci a kai ga iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wa bara'atullahi tabaraka wa ta'ala asdaqu shay'in. Ya ce kuɓutar da Allah ya yi ga Aisha, kuɓutar da ita ya yi, to ya yi gaskiya bisa ga dukkan abin da za mu ce. In ka rena mutane, ba a tsammanin ka rena Allah. Ta yi laifi, Allah ya ce ba ta yi ba, saboda ni tun Allah ya ce ba ta yi ba, to ai ka ga iyakar dalili ke na mafi gaskiya. Allah ya ce ba ta yi ba, ƙarya aka yi mata, kuma ya ce a yi bulalar ƙazafi ga wanda sun kai mata, kuma an yi shi a tabbacin cewa ƙarya aka yi mata. Shehu ya ce walakin hunaka ma huwa aqrabu min haza, amma akwai abin da ya wannan ban mamaki, saboda Ubangiji na shirya abu ne da hikima. Da an sa wani lahiyayye ya kaɗe ta da ita, to wani munafiki na iya cewa shi ya faɗa mai yayi, yana iya haka nan. To amma sai aka sa wanda yake bai taɓa saduwa da mace ba, kuma bai ma da alar saduwa da mace. To in ji iyakar sharri. Ko cewa an kai a cire mishi wando a gani, za a ga cewa bai da wannan alar ta wanda saduwa da iyali ta na magana ya sadu da ita. Ya ce wannan shi ne mafi ban mamaki, ko a ce mafi burgewa cikin wannan kaliya inda za a tabbatar da cewa Aisha ƙarya ake mata. Ya ce wala yau naka babu aqrabu min hada lamma nazalat al-ayu ja'a Safwan. Kaga shi Safwan lokacin da ana ta wannan rugundumi bai fada bakin magana, saboda koda ba annabi ne ba, shi an kwamanda na gaba ɗaya, general commander, shi an shugaban dukkan duniya ta musulmi. To an tuhumce ka da mata tai, ai ka ga wato sai dai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi. To da haka lokacin Safwanu bai da bakin magana, abu ɗaya ne shi ya ga ya dace ya yi, kuma dole ne ya yi, kuma ya yi. Duk abin da za a ce wa yanzu kuma ya ɗauki hukunci, tun da Allah ya yarda ya yi, to shi kenan. Da haka ya yi shuru ne, bai ce ƙala ba. To amma da aka saukar da aya cewa Allah ya kuɓutar da shi, sai ya samu ƙarfin zuciya. Zuciya Rasulullah ce na ya ce wallahi tun da nake ban taɓa kware mace ba, kuma al'aura ta ba ta yi saduwa da mace, ni ba mai lafiya ba ne. Ba ma wai akwai ta sam sam sam, kawai dai akwai gwargwadon abin hitsari, amma ba da za a yi da mace. Shi Rasulullah ka gani, to ka ga iyakar gaskiya kenan, wanda ya yi ban mamaki. Ja Safwanu, Safwanu ya zo, fa iza huwa laysa lahu ala, sai ga bai da alar da ke saduwa da mace, la yaqdiru ala nisa, bai da ikon saduwa da mata. Qala lin nabi, Safwanu sai ya ce ba annabi alaihi salam, wallahi ma kashaftu kana famra'atin qattu, inni la yaqdiru ala mujama'atin nisa. Yace ya Rasulullahi, na rantse maka da Allah ban taɓa fara jikin mace ba tun da nake. Shehu ya ce inni ne bai iya saduwa da mata. Hada ashaddu fi bara'ati Aisha. Shehu ya ce wannan ya fi tsananin zama kai waye cikin kuɓuta Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ar-rajul muttaham laysa bi rajul, mutumin da aka tuhumta da ita ba ma namiji ba ne, sura maza kawai ke gare shi. Fa idza lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Allah ya ce fa idza lam yatu bi shuhada'i, tunda ba su zo da shaidu ba, ba su da su, fa ulaika, waɗannan usbatun, inda Allah, wurin Allah, hum alkazibuna, su an maƙaryata, su an maƙaryata. Kaga an kawo jumla ismiya, dukkan shi kuma ma'arifa, hum alkazibuna, su an maƙaryata, ba wani abu da maƙaryata ne, haka Allah ya halicce su. Wa qala ar-rasul, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna Allah mabtala nabiyyan qat bi imra'atin tazni. Hadisi ne ingantacce, ce Allah bai taba jarabar annabi cikin annaba ba da ɗai da auren macen da ka zina.
Shehu ya ce na'am, eh, kai mai gaddama kana iya cewa to ai ga kafirai cikin matan wasu annabawa. Shehu ya ce eh, mun san da haka, bari mu gaya maka. Na'am, Shehu ya ce eh, mun san abin da zaka ce. Azwajul anbiya fihin al-kufr, wasu matan annabawa akwai kafirci a cikinsu. Zaujatu Lut wa Nuh, matan Lutu da matan Nuhu dukan su kafirai ne. Allah ya ce fa khanatahuma, suka ci amanar su bil kufri, da kafirci. Malam Qur'ani abba ka iya ba. Fa khanatahuma bil kufri, ba fa khanatahuma bil fahishati ba. Ka je ka koma makaranta, in ji Shehu radiyallahu ta'ala. Fa khanatahuma, suka ci amanar su da ni bil kufri, suka yi kafirci, la bil fahisha, ba da zina ba, ba su zina. Da yana anbiya, domin annaba mukallafu da bi tablighi shari'ati lil kuffar, abun kallafa wa mawa ne su da shari'a zuwa ga kafirai. Wa in kana fi nisa'i hadha yakunu tufa lil janib nabawi. Idan ya zama cikin su akwai fasikai, cikin matan su akwai fasikai, to ya zama wani rauni ga janibin annabta. Fa ala haka kuma shi son a tabbatar da wannan raunin shi ya kai su dan Ubayyu a kirkiro wannan abun, dan saboda su ɓata annabta daga tushenta, su shigar da shakka da aibi cikin gidan annabta, shi suke so, shi a manufarsu. Fala hada, akan haka ne lam yabtali Allahu nabiyyan qat bi imra'atin tazni, laysa rasulu faqat. Allah bai taɓa jarraba wani annabi da auren mace mazinaciya ba. Yace kai ba manzon Allah mu kaɗai ba, dukkan annabawa ga baki ɗaya Allah bai taɓa jarraba su ba da mace mai zina. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. To ku sauran da yake ba da gaske ba, ba ku gaskata ba, amma dai kun sha daɗin labari, kun sha daɗin bakin ku, an more, an ta magana. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadala Allah gare ku ba, wa rahmatu, ba dan rahma da Allah yake da ita akan ku ba, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, lamassakum fima afartum fihi azabun azim, da azaba babba mai girma ta shahe ku cikin abin da kun ka kutsa waɗannan kwanuka, kuna ta labari, kuna cin mutuncin iyalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda uwayenku ne aka ce ba haka nan, kana zuwa kai ta ba da labari, uwata ta yi kaza, ta yi kaza, an ce mata kaza, dan kun rena iyalin gidan ma'aiki, da haka ɗaukar tukunkuru, ba dan fadalata ba da rahamata ba, da kun sha azaba mai girma saboda wannan kutsa magana kuka ta yi. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم بعلم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه، sannan kuka ta ciratar zancen nan bi alsinatikum, da harsunanku, yarwihi ba'dukum an ba'd, sashe kuna ruwaito shi ga sashi, wa taquluna bi afwahikum, da bakin kuna ta faɗin ma laysa lakum bi ilm, abin da ba ku da sani da shi, wa tahsibunahu hayyinan, kuna zaton shi abu ne mai sauƙi, ba zunubi ciki, wa huwa shiku azimun, mai girman zunubi ne inda Allahi, wurin Allah. Ya isa cewa ana cewa fil athar: kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zunubi ya zama duk abin da ya ji sai ya faɗi, duk abin da ka ji dai ya ishe ka zunubi. Dan asharari in yi ashararanci nan za a bar shi, amma kai mai mutunci ka ɗauki ashararanci ka ce kana faɗi, sai a ɗauka magana ce ta gaskiya ba ta ashararanci ba, ka taimaka ma ashararai. Da haka bai kamata mutum in ka ji magana banza a ji ta ga bakinka, ka batta nan inda ka ji ta. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Har yau dai Allah na wa mu'mine ga baki ɗaya gargaɗi. Walaula idh sami'tumuhu, me hana sanda kuka ji wannan magana banza, qultum, ku ce, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, mu bai kamata gare mu mai magana da wannan ba, bai kamata mu sa bakin mu cikin wannan magana ba. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka Allah, hadha buhtanun azim, wannan magana kiran ƙarya ce mai girma. Kaga Wurin tsarkake Aisha, Allah ya ce ku ce subhanaka hadha buhtanun azim. Inda an ka ce Allah na da shariki da tsarkake kai da subhanaka ya ce, inda aka shi na da ɗa subhanaka, da haka ya ce subhanaka wurin Aisha, wurin kuɓutar da ita, yadda yake cewa subhanaka wurin kuɓutar da shi kanshi Allah, tsarkake shi Allah dan girmama Aisha. Ya ce bara Allahu Aisha, Allah ya kuɓutar da Aisha da subhanaka, kama yubarri'u nafsahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake kuɓutar da kan shi hina ma nusiba lahu sharik, sanda an ka dangana mai abokin tarayya, yunazzihu zatahu, yana tsarkake zati da cewa subhana. Qala ha, kaga ya ce subhana fi haqqi Aisha, ko tun da ya ce hadha buhtanun azimun, wannan kiran ƙarya ce babba. To kai in yanzu ka zo ka ce gaskiya ne, ka ƙaryata Allah, ka zama kafiri. Ya'izukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. To an ji wannan ta faru ta wuce, waɗanda suka yi an masu haddi, ko kuma an ce ku yi istighfari, kun yi kun tuba. Ya'izukum Allahu, Allah na hana ku an ta'udu limithlihi, ku koma ga irin wannan shirme abada, har abada. Amma fa in kuntum mu'minin, inda gaske ku mu'minai ne. Kamar da aka ce in ka isa, in ka isa matso, in ka isa matso, to shine in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne, to kar ku koma. Kenan wanda ya koma ba mu'mini ba ne. Wa yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah na bayyana ayoyi gare ku cikin horo da hani. Wallahu, Allah, alimun, macikin sani ne, hakimun, macikin hikima ne, fi cikin horo da hani da yake saukan maku ne maku bayanin shi. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Innal ladhina, sannan ko da ba cikin sahabbai ba, ko yanzu duk waɗanda yake yuhibbuna suna son an tashi alfahishatu, mummunan abu ya watsu da harshe, fil ladina amanu, cikin muminai, yunsibuna da masu dangana zina da ƙazafi ga muminai maza ko mata, tun daga wancan al'usba har ya zuwa yanzu, duk waɗanda suka son mugun abu ya shahi muminai, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗanda dukka san alfasha shine mugun abu ya watsu cikin muminai da ɗaiɗaita abin da ba haka yake ba, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su a duniya, shine a yi masu bulala 80 80 haddin ƙazafi, sannan kuma azaba na nan na jiran su lahira da wutar jahannama. Wallahu ya'lamu, Allah ya san intifa'aha anhu, koro alfahisha ga waɗanda kuke zargin su da ita. Wa antum ku ayyuhal usba, ya ku jama'a da ke jifa Aisha da wannan mugun abu, la ta'lamuna wujudaha, ba ku san abu ko abu ba, ƙarfin hali ne kawai da kuma rashin sanin abin da ya kamata a yi. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. ولولا فضل الله عليكم, ba dan fadala Allah da ya muku ayyuhal usba, ya ku jama'an nan masu wannan mugun abu, wa rahmatu, ba dan rahama Allah ta riga azabar shi ba, wa anna Allah, ba dan Allah ra'ufun rahimun. Shikenan mutum ya kaddara biza ai shine ya ce an kawo laula, babu jawabin laula, an bar shi haka nan saboda a tsoratar da mutane daga shiga irin wannan. Ba dan fadala Allah ba da ya yi muku, ba dan rahama ta ba, ba dan Allah na tsarin tausayi da rahama gare ku ba, sai shiru gidan. Da haka nan abin ya ma ƙarfin Allah ce da an halaka ku, abin da Allah zai muku ya ma wuce a ce sai lahira, da ya yi kai da jahannama tun duniya ta kama ku don kun taɓa inda ba a taɓawa. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani da Allah da ranar lahira, la tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku dunga biya hanyoyin shaytan Da ƙawace-ƙawacen shaidan da ƙawata maku bin son zuciya da sabon Allah. Wannan lamari shaidan ne ya ƙawata maku bin hanyar shi, kuka ɓata mutunci ko kusa ɓata mutuncin bayan Allah. To kar ku yadda ku dinga yin irin wannan. Wa mai tabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan da ƙawatawa shi, fa innahu, shi shaitan, ya muru bil fasha, ku sani yana horo ne da abu mai muni, wal munkar, da abun. Da haka ne in shaitan ya ƙawata ba abu kabbi, to ka san ka bi mummunan abu, ka bi abu abun ki, kuma ƙarshenta kai za ka faɗa kunyar duniya da azabar lahira. Duk abin da Allah ya ce a bari, to ko ba a ce a bari ba, kai mutuncinka ya ce ka ba abin da. Duk abin da ka ji Allah ya ce a bari, to ba shi zai cuta ba, kai zai cuta in ka yi. Za ka nan ka bari ya yi maka. Walaula fadlullahi alaikum, amma dai ku sani ba dan fadla Allah ba gare ku, wa rahamatu, da rahamatai, ma zaka minkum min ahadin abadan, da har abada ɗaya daga cikin ku ko jama'an nan ba wanda zai samu tsarki wurin Allah har abada. Kun dai ga Allah gwada abin ga dai ya yi ma Allah kai matuƙar cewa girma, Allah bai ji daɗin wani abu da an kai ba. Don haka Allah ya ce ba dan fadala da rahama ba, da cikin ku ba wanda zai tsarki. Walakin Allah, sai dai daɗa Allah ya zaki yana tsarkake man ya sha, wanda ya so. Wallahu, Allah, sami'un bima qultum, yana dai jiye da abun da kuka faɗa, alimun bima qasadtum, yana cike da sanin manufarku. Mai nufin sharri Allah ya sani, wanda kuma rashin sani ya kai shi Allah ya sani. To sai kuma a dawo ban hankuri saboda falala ta Allah da rahama ce. Shi Misɗahu an mai bulala 160. To kuma bawan Allah ɗan uwan Abubakar ne, sannan Abubakar shi ya ba shi wurin zama, shi ka ci da shi, shi ya ɗauke da nauyi ne. To tun da ya yaɗa sharri ga ɗiyar Abubakar, kuma irin Aisha ba ta irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai dibi zumunta ba, bai dibi alherin da aka yi mishi ba. Mi Allah yan Abubakar dan ya ce ta ba da wuri. To kuma da ya kore shi ya ce ban ƙara baka ko loma, ai Abubakar bai laifi ba. To amma kun bai samun ko loma wurin kowa. To ai mumini ne dai, tunda abin da ya laifi ne kuma an mai haddi, da haka nan in ya tuba da gaskiya ya shirya da Allah. To dan me za a kuma tozartar da musulmi ya koma bai da wurin kwana, bai da abinci, bai da mutunci cikin mutane? Shi dai Abubakar ya rantsuwa cewa ni da kai ba abun da zai koma haɗa mu, ka yi ta gidana kuma ka bar cin abinci na kuma ba ruwana da kai. Kuma ya rantse da Allah. Allah ya ce a kai ku Abubakar, ai abun bai kai can ba. Wala ya tali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ulul fadli, kaga shi ma Abubakar ya samu Allah ya yabe shi, ya ce mishi ulul fadli. Ba dan haka ba ai Allah bai ce mai haka ba. Ulul fadli, ma'abota fifiko da daraja a cikin ku, wasa'ati, da yalwa arziki. To wala ya atal kasu rantsuwar an yi wutu ulul qurba, cewa ba za su ƙara ba ƴan uwan zumuntarsu ba. Misau ba ɗan uwanka ba ne, ɗan ɗan gwaggwanka ne. Wal masakina, talakawa, Misau talaka ne. Wal muhajirina, masu hijira fi sabilillahi, Mistahu ya yi hijira ya baro Makka ya biyo kunan Madina, sannan kuma ya ce yaƙin Badar. To dan mi ma'abocin daraja da falala da arziki zai rantsuwa ba zai ƙara taimakon shi ba? Ya hita batun zumuntar, ya hita batun taimakon miskini, ya hita batun zumuntar hijira, ya hita batun girman zuwa yaƙin Badar. Haɓa Abubakar, wal ya'fu anhum, Abubakar ku yahe masu. Kaga an girmama shi, an ce mashi jam'i, ba ka yahe ba, a wal ya'fu, su yahe. In ana jin girman ka ba a tuka da ka kaiwa na kai dai ku kun tashi lahiya baba, an ta kuna lahiya, to sannunku sannunku, kuma shi kadai ne. To zaka wal ya'fu, Abubakar ku yi rangwame, kuma kaga sai a kawo shi da damirin gaiba, wal ya'fu, su yi rangwame, saboda ka a tunkare. In an tunkare to kenan an ɗauke shi mai laifi. Kai Abubakar Kayan rantsuwar baka ba ɗan uwan zumuntarka, miskini muhajiri, wanda abin ya koma faɗa. Shi ko nan lallashi Allah ya kai, tunda lallashi ya kai ba zai zo da magana mai kaushi ba, sai ya kawo kinaya: wal ya'fu, su yi rangwame, wal yasfahu, su yahe masu dukkan laihin da sun kai. Haba Abubakar, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Ku da kalaihi ga Allah ku yi istighfari shi yahe, ba kusan Allah ya gafarta muku halal? Yace bale nuhibbu an yaghfira Allahu lana. Yace Allah muna so ka yahe. Yace to ka yahe kai ma. Yace na yahe mai. Yace kai ma na yahe maka. Allahu akbar. Yace ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Halan ku ba ku so Allah shi gafarta muku na ku laihi da ba ku yahi laihi in an maku? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Ka gane nan ba a ce da Abubakar ake ba, kuma ba a ce faɗa ake ba. Allah ne ya zo shafa'a neman ceton Mistahu, tunda in an bashi masallaci dai kyama sai za a yi, duk inda ya shigo za a wace a bai, saboda ga wanda yawa matan manzon Allah ƙazafi, wanda ya kaza kaza. To kun bai da wurin kwana, bai da wurin zama, bai da sana'ar da zai ci abinci, ba wanda zai ko ba shi ko ruwan sha. Sai Allah ya zo ya ce a'a, ba haka za a yi ba, ku yi rangwame, ku yahe mishi. Sai tuna musu da wani abu wanda yake zai kada zuciyar ku da kalaihi, ni da na halice ku, ba ku halice shi ba, ni na halice ku Abubakar, ku yi mallaihi ku ce in yahi, in ci na yahi maku. Halan ba ku so a ci gaba da yahi maku? In kuna so ko to ku yahi mai injini ni da ka yahi maku. To ka kamar ya ce in ba ku yahi ba, ni ma zan bar yahi maku, kamar haka Allah ya ce kenan. Sannan tana musu cewa wallahu ghafurur rahim, tsakaninku da Allah ban da gafara da rahama ba abun da za a yi ku samu ceto ko ku samu tsira ku shiga aljanna. Kala Abubakar, Abubakar ya ce bale ana uhibbu an yaghfira Allahu li. Ya ce gaskiya haka ne ya Allah, ni ina son Allah ya gafarta mani. To ka gafarta wa Mistahu. Ya ce na gafarta mishi. Waraja ila Mistahu ma kana yunfiqu alaihi, ya dawo da ba Mistahu duk abin da yake bashi na wurin zama da abinci da tufafi da sauran komai da komai. To ka san can da sai da ya rantsuwa, fa kaffara an yaminihi, sai hidda kafara. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Magana dai bata ƙare ba. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati, ku sani waɗanda ka jifa tsararrun mata da zina, al-ghafilati, marabkana, anil fawashi, daga barin zina, da haisu lam yaqa fi qulubihim filuha, ta inda ma aikata da bai ko ɗarsu musu ga zuciya ba. Almuminati, muminai wanda suka imani da Allah da manzo Allah. Kaga Aisha ta samu wani ƙarin yabo, muhsana ce, gafila ce, sannan kuma mumina ce. To waɗanda kai masu ƙazahi, lu'inu, an tsine masu, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Da haka duk wanda ya koma jingina albasha ga Aisha, an la'ane shi, Allah ya tsine mai duniya da lahira shi. Sannan walahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare su, yawma tashhadu alaihim alsinatum, ranar kiyama, ranar da harsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙafafunsu, su ba da shaida a kansu, bima kanu ya amalu, abin da suka zama suna aikatawa. Shi da ranar tashin kiyama za a zo har da hannuwa da ƙafafu su ba da shaida duk abin da mutum ya taɓa yi da su. Sannan lokaci ya zo ya ba da shaida da komi da komi. Wa kama ya shahadu da bil sharri ya shahadu da bil khair aidan. To kuma yadda gaban mutum ka ba da shaidar sharri in yayi, za su ba da kuma shaidar alkhairi in yayi. Ya shahadu lisan annahu kana yaqra'u alquran, harshen ka zai tabbatar ma Allah cewa kana karatun Qur'ani da shi. Tashhadu al-yadu annaha kanat tumsikul mushaf, hannunka ya ce Allah ya ta riƙa Qur'ani da ni. Tashhadu rijlani annahuma kanata tamshiyani ila masjid, kawun ka ce Allah da ni ya ka tattakawa ya ce masallaci haka asuba. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Yawma idhin, turan nan ran tashin kiyama ne, yuwaffihim Allah, Allah zai cika mahalitta, dinahum al-haq, sakamakon su, sakamakon aikin su matabbaci. Wa ya'lamuna, ran nan za su san, Anna Allah, Allah huwa al-haqq, shi an matabbacin gaskiya, al-mubin, mabayyani. Har yau ne ana cikin wada da al-uswatu ɗin nan. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Yace a gaya maku in ba ku sani ba, alkhabisatu, miyagun mata da miyagun maganganu, lil khabithina minan nas, sun tabbata ga miyagu na mutane. Almar'atul khabisa, mugunyan mace mummuna wajen ayyukan sabon Allah, la yakunu laha illa zawjun khabisun, bai kamata ta sami miji ba sai mummuna mugu irinta. Wal khabithuna min ar-rijal. To tun da haka ne ku fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tayyibun, fa kaifa takunu Aisha ghayr tayyiba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ne, a za a ce matar shi ba mai tsarki ba ce Aisha? Bai yiwa. Wa tayyibu lil tayyibat, masu tsarki maza su suka tabbata ga masu tsarki mata. Ulaika, masu tsarki maza da mata shine Aisha da Safwan. In ji Allah ya ce ni ka gaya muku mubarra'una, abun kubutarwa ne mimma ya ƙuluna, daga abun da munafiƙai ka faɗa, ni Allah na tsalkake su. Sannan kuma lahum maghfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa rizqun karimun, da arziki mai girma shine aljanna. Wa kana mawatin saman sammai bakwai Allah ya ɗaura ma aure da mai gida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko wace ubanta da shi Jibrilu, Jibril ne alaihi salatu wasallam. Wa antunna ku zawwajakunna aba'ukunna, uwayen ku su suka daura muku aure. Sannan kuma hayyau wa kana wahayi, wahayi ya zamo idza nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sako ala irin dai wannan da muke ji ga wayoyin mu. Idan ya zo akwai ƙofar Jibril tana nan har yanzu. Babban dalilin ta za ka yi ta bayan ziyara, in ka tsaya askar zai ce wuce wuce, nan ne babu Jibril, kuma Allah na ansa addu'a wurin. Su sun sani da haka sai su tsammanin ka tsaya addu'a wai kar kai shirka, sai ce kawai wuce wuce wuce. To dai daidai nan yake tsayawa sai ya mishi ala ta cewa akwai bako zan shigo. To ta cewa ana yanzu alaihi alwahyu wa ana ma'ahu fi lihafin wahid, ni ko Qur'ani da wahayi da sauka gare shi muna mayahi guda ni da shi. Amma duk da haka wa yawma mautiha, ranar mutuwar sayyidatina Aisha, dakhala alaiha Ibnu Abbas. Ta kai ga wannan kwanuka ta hana kowa shiga wurinta, saboda koyaushe kusan kuka kawai ta kai, tana cewa tana jin tsoron gamuwarta da Allah, kada a ta yi lahira a hana ta saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Abdullahi ibn Abbas ya dai matsa. Ke mai tsarki ce da shi da Allah, zaujatu tayyibin, matan mai tsarki annabin Allah. Wallahu wa'adaki maghfiratan, Allah ya miki alƙawarin gafara, wa rizqan kariman, da arziki mai girma shi da aljanna. Da haka nan ya kamata ki saki zuciyarki, ta san Allah ga danganin cewa za ki shiga cikin rahama tare da mai gidan ki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa fara bi zalika, ta farin ciki da wannan magana, ta samu sauƙin abin da ke ciki.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan, Allah ya sanya waɗanda ake yantawa cikin sa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره